Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙwarƙwara ita ma matar sarki ce, na marubuciya Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Real Mai Dambu TV, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda aka kawo Jannat asibiti, inda kuma aka ƙara mata jini. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Tafiyar mintuna 45 ya kasu Zaria, don har ƙofar makaranta aka kawo shi. Dukkan jirin da yake ji haka ya daure ya siyi gasasshen nama, sannan ya wuce ɗakin shi ya buɗe. Tare da kwanciya da ƙyar ya miƙe ya sallah tare da shan magani, ya ci naman kaɗan sannan ya kwanta saboda ciwon da kanshi yake mishi. Washe gari ya tashi kamar ba jinin shi aka ɗiba ba, sannan ya je ya ɗibi ruwan wanka ya je ya yi, sannan ya tafi masallaci. Yana fitowa daga sallah abin karyawa ya zauna ya haɗa tea, sai sauran ragowar naman jiya shi ya ci. Idan yana irin wannan rayuwar sai ya ji a ran shi ya fi kowa dace. Dan a wannan rayuwa yake jin natsuwa da fahimtar rayuwar wasu. Ya sani idan ya ce yana buƙatar kulawa zai samu, amma ba burin shi ba ne nuna shi ɗin basarake ne, saboda baya son kambamawar mutane ya sa shi ya fara jin shi ɗin wani ne. Idan akwai abin da ya fi tsana a rayuwar shi to mulki ne. Kowane iri ne baya maraba da shi, dan shi tsuntsu ne, yana son ya ga ya bauta wa ƙasar shi ba ta hanyar mulki ba, ta hanyar yin aiki tuƙuru, ya nuna wa duniya shi ɗin ba kowa ba ne. Jannat ita ce ƙaddara ta, abin da ya faɗa a zuciyar shi kenan, ya sauke numfashi sannan ya zuba akan ƙofar ɗakin shi da ya ji ana taɓawa. Ƙura ƙofar ido yayi, hakan bai sa shi magana ba saboda jin muryar wanda yake tambayar ko yana nan. Aswad ne ya kira sunan shi da ƙarfi. Turo ƙofar ya hango shi a kimce a gaban abinci, sai kallon juna suke yi. Sallama ya mishi, murmushi ya sannan ya amsa mishi sallama. Murmushi ya wanda ya ƙara a idanun shi masu kalar ruwan gwal kyau. Sake kallon Aswad ya sannan ya ce, "Yau na yarda da hasashen da nake gaskiya ne. Domin kamar ku da matar da ka kai Jannar gurinta ta ɓaci sosai. Wallahi da gaske nake maka, sai dai ita ta manyanta kuma ta dishe, ba kamar kai da kake ji da samartakarka ba." Aswad yake faɗawa Yarima. Girgiza kai ya sannan ya tashi ya shiga da kayan shi ya ce, "Ƙarfe 11 zan dawo, akwai komai. Ni ma fita zan yi, yanzu na je dan na ga Jannat, amma Gwaggo ta ce ai ta bar garin nan." Hmm kawai ya ce mishi. "Ban gane hmm ba, ba ka son zuwa na ne? Gashi ka rufe min ƙofa." Cikin jin haushi ya ce, "Mara mutunci. Wallahi ka rage kishin jaraba." Bai tsaya jin shi ba ya ficewar shi. Dan ba zai iya ɗaukar zantattukar Aswad ba. Ranar da suka kai Jannat gidan Yaya Shatu sai da suka yi kaca-kaca a hanya akan Jannat. Shi Aswad yana ƙoƙarin nuna mishi soyayyar da yake ɓoyewa, shi kuma yana ƙoƙarin nuna mishi babu wata soyayyar Jannat a cikin zuciyar shi. Rufe ƙofa Aswad ya sannan ya fita daga ɓangaren ya nufi wajen makarantar. Tafiyar ƙafa ya yi har gidan. Yana shiga Yaya Shatu tana leƙa bayan shi ko Jannat ya dawo mata da ita. "Ya lafiya kike leƙen bayana ne?" Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Hmm, yarinyar da kawai kawo mana ashe mayya ce, sai da ta zuƙe mana jini don jaraba. Waccan takadiriyar yarinya ai jarababbiya ce, sai da ta karya Mansur hannu. Ni kuwa ta min mugun duka. Tsabar maita har bango fa take bi yarinyar nan." Duk yanda ya so ya danne dariyar sai da ya dara, domin tsakani da Allah take bayani. Kenan Jamal ya san bata nan ya bar ni na zo. Dama aike na aka yi na kawo mata aike, ya faɗa wa Yaya Shatu. Ina raba ka da kiwon kyalla, ina raba ka da kiwon akuya kana kyallata haihu. Shikenan, tunda wanda bai ji bari ba ai zai ji hoho, ta ce mishi. Miƙewa ya sannan ya ce, "Tun ranar farko kika nuna ba kya yin ta. Lokacin da ta zauna a gidan Raihana babu abin da ya faru, sai a gidanki?" Share shi ta yi ta fita ta bar shi a nan. Ƙarshe 11 saura minti 10 ya shigo ɗakin shi ya samu Aswad ya zauna ya ci abincin da ya bari. Zama ya sannan ya ce, "Aiko ka aka yi?" Mika mishi wata ƙaramar jaka Aswad ya sannan ya ce, "Saƙon mai martaba, sannan wannan kakar saƙon wannan jakar saƙon Fulani ne, kilishi ne da dambu."
Ka tafi ka bar baya da ƙura, domin kuwa Shamaki sai sauke musu muƙamai yake saboda sun mara maka baya. Daga cikinsu kuwa akwai Galadima da Wambai tare da Ciroma. Waziri kuwa dakatar da shi yayi. Sannan kai kuma ya ce ku zuba. Za a ga waye zai nasara. Ni zan tafi idan bana so na kai dare, yanzu hanyar ba ta da kyau. Raka shi yayi har inda mota take, sannan ya ce, "Albishirinka. Albishirinka. Jiya an kawo mai martaba kyautar mota kuma ya bar maka, shi ne ya bar min wannan. Ya ce idan bana so sai a sauya mini. Wannan tsakaninku ne, ni ɗan kallo ne." Haka suka yi bankwana, sannan ya koma ciki ɗakin shi ya janyo jakar ya cire aikin abban shi. Ya ciro ya warware, takarda ce, sannan ya buɗe ciki ya ƙura gefe guda idanuwa. Sam jikin shi ba ƙwari don baya son ya ga abin da zai dame shi. A duniya zai iya jure ganin kowa cikin kunci, amma banda mahaifin shi. Dan a duniya babu abin da abban shi zai ce yayi ya ce mishi a'a, saboda tausayin mahaifin shi da ya gina a ran shi. Gashi a hakikanin gaskiya shi baya son harkar mulki. Kallon wasiƙar yayi sannan ya fara karantawa. Ko me wasiƙar ta ƙunsa? Da wannan tunanin ya ce dai bari ya karanta wasiƙar mahaifin shi. Sallama aka yi aka ce, "Da fatan saƙona ya isa gare ka cikin amincin Allah. Da farko abin da zan fara cewa shine Allah ya jiɓanci al'amuranka, ya yi maka albarka cikin rayuwarka baki ɗaya, ya sa ka gama da duniya lafiya. Alhamdulillahi, ko yau na mutu ba ni da taraddadin abin da na bari zai tsaya domin ƙwato wa ɗimbin al'ummar shi haƙoƙinsu. Na ji daɗin yadda ka gigita duniyar Shamaki domin na ga madarar tsoro a cikin idanuwan shi. Sannan wani abun alfahari a yau goyon bayan da ka samu daga wasu masu rawanin da suke cikin fadar. Jamal, Allah ya maka albarka, sai dai ina jin tsoron takadirancin Shamaki. Idan da hali rijiya ta ba da ruwa amma guga zai hana. Da wannan nake maka fatan alkhairi daga mahaifinka Jalaluddin." Murmushi ya sannan ya ce, "Abbana kenan. Ai wuƙar yanka giwa ba girma gare ta ba sai kaifi. Akan Shamaki kake shirin hana ni zuwa gida, shikenan na ji abbana, sai dai mai laya ya kiyayi mai zamani." Haka ya ta juya magana har lokacin sallah ya yi. Tsakura abincin nake wanda Salim ya kawo mana daga gidan yayashi da take aure a unguwar Sunusi. Dan can ta tura su Aliya da Khalifa. Ajiye abincin ne na ce, "Mama, na ƙoshi." Kallo na ta yi na wani lokaci sannan ta taɓe baki kafin ta ce, "Ina kyautata zaton Jamal zai taho anjima. Kuma idan ya ga baki ci abincin ba akwai matsala." Kallon abincin ne sannan na shafa cikina wanda yake haɗe da bayana. Ƙwalla ce ta fara zubo min, na ce, "Allah ciki na fashewa zai idan na ci abincin nan duka." Bata kuma kula ni ba har likita ya iso ya gama duba ni sannan ya ba mu sallama. Muna cikin shirya kayanmu ne Salim ya zo, tunda ya ce min ya jikin, na ce da sauƙi, ban kuma kula shi ba har muka tafi inda motar ta zo. Muna shiga ta ce mishi, "Jiya nake lissafin dawowar yayanka." Murmushi ya sannan ya ce, "Insha Allah yana dawowa. Sai ƙarin matsayi, daga nan sai a maida ku Legas don na fi tunanin hakan." Babu inda za ni, ina da yara da suke karatu, ba zan so a kasa musu hankali ba. Har da sarauniyata? Ya tambaye ta yana satar kallona ta madubi. Ina kwance a kan kafaɗarta. A hankali suke zanta har muka iso gida. Ina fita daga motar na kwashi kwandon da aka kawo mana abincin. Na shige cikin gidan ina jin kaifin kallon shi a jikina. Na sauri na shige cikin gidan. Ɗakinmu na wuce na zauna don saurin da na yi na gaji. Kwanciya ne tare da limshe idanuwa na ina ƙara girmama jinin da yake zagaye a jikina, jinin Yarima Jamal. Murmushi ne tare da gyara kwanciyata. Sati ɗaya sai gashi ya zo shi da Aswad. Na kasa ɓoye farin ciki na. A ɗaki ne ta dariya ni kaɗai ina rufe idanuwa na, ji nake kamar na je na shige jikin shi. Ban san yadda nake ji a kan kawu Jamal ba. Shigowar mama ta yi ta ganni kaina tsakiyar cinyoyina, sai murmushi nake dokawa. Shafa kaina ta yi sannan ta zauna kusa da ni. "Jannat, kina son Jamal ne?" Ta wurgo min tambaya. A firgice na ɗago kaina ina kallon ta, idanuwa na sun ciko da ƙwalla. Riƙe hannunta ne ƙwalla na zubo min sannan na ce, "Wallahi ban sani ba, amma tun daga ranar da na gan shi nutsuwata ta ƙare. Farin ciki na da burina na gan shi, damuwata na ji yana kusa da ni. Ko da ba zai min magana ba. Mama, ban san me nake ji a kan shi ba, amma tabbas ina ji da kawu Jamal sosai."
Na ƙarashe maganar cikin kuka. Janyo ni jikinta ta yi tana buga bayana ta ce, kar ki taɓa barin ya san kin damu da shi. Ki girmama shi a matsayin shi na kawunki, kar ki bari so ya hana ki karatu. Ki nutsu ki yi karatu, idan kika yi haka ni kuma zan taimaka miki ganin kin samu abin da kike so. Amma dole sai kin maida hankalinki akan karatu. Hawaye ne ya zubo min, na kifa kaina a cinyarta. Na ce, mama na gode, Allah ya miki albarka. Tashi ku tafi, suna jiran ki. Tashi ne a hankali ina kuka saboda bana son rabuwa da ita. Haka muka fito suna kallo na ina goge ƙwalla. Raihana me yasa bata yi kitso ba ne? Kallon juna muka yi ni da mama, na yi rauro da idanuwa na. Cikin koyin kula ta ce, ita ce ba ta ƙaunar kitso domin jiya sai da aka fara amma ta ƙi zama. Ɓoye kaina ne a bayanta tare da cewa mama zai mun faɗa. Cikin rashin damuwa ya miƙe ya nufi ƙofar fita yayin da Aswad ya mishi rakiya da ido. Ya ce baki gan shi ba kullum kamar Bayahude, gashin kanshi kullum aske shi yake yi tare da na fuskar shi, baya son gashi. Jin shi nake kawai amma domin tashin da ya har ya taɓa zuciyata. In dai hakan ne yake so to zan riƙa daurewa. Mun yi sallama da mama tana ɗaga min hannu har muka bar gidan. A hanya sai hirar suke yi, ni kuma na yi shiru. Mun isa makarantar wajen ƙarfe 10 daidai an kawo Sara. Kafin motar ta tsaya ta ɓalle ta fito da gudu. Haɗa ido muka yi da shi ya sa ni komawa na zauna ba tare da damuwa ba. Ta shigo motar da sauri ta faɗa jikina tana dariya. Ni ma dariya na yi, ta ce aminiyata na yi kewarki sosai. Ni ma riƙe hannunta ne sannan muka fito. Juyawa ta ta kalli Aswad da ya zuba mana ido ta ce, yayunki ne? Kafin na buɗe bakina na ce mata wani abu, ta leƙa inda yake zaune. Ji ne kamar na finciko ta. Zuba mishi ido ta yi har da baki duk a buɗe. Janyo ta ne tare da ce mata mu je kawai. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce ƙawata mu je. Ko kallon ta ban yi ba na ture ta a jikina. Kallo na ce ta ce ya kika ture ni? Wayan cewa ne na ce kai ƙawata wasa nake miki. Ni na isa in ture gimbiya 'yar Sarkin Bauchi? Murmushi ta yi sannan ta ce wancan waye? Share ta ne kamar ban ji ba. Na wuce ta ta bayan motar na kwaso kayana na soma jidarsu. Dan a halin da nake ciki kuka nake son yi, amma kuma babu halin yi. Ita bayanta ne suka rako ta tare da babban yayansu suka kwashe mata kayanta. Ni kuma ina kwasan na ganin haka shi da Aswad suka kwaso min sauran. Dan yayi ta kai hannunta za ta amshi na hannun shi, ban sanya aka yi ba na wuf na sha gabanta na amshi kayan. Fuska ta a ɗaure. Sannan na nufi ciki da shi, tsayawa ta a gaban shi ta fara zuba mishi surutun tsiya. Ina fitowa na gansu ko sallama ban yi musu ba na koma ciki na samu wasu bakin ɗalibai har mutum biyu. Zama ne a kwanar mu sai ga ta ta zo, ina ganta na rufe idanuwa na kamar bacci nake yi. Dafa min kafaɗa ta ta yi sannan ta ce, wata 3 da ni da kai ban taɓa ganin ɓacin ranki ba. Asali ma baki iya ƙarya ba, na haka ki tashi suna jiran ki. Banza ne da ita saboda haushi. Ta yaya daga ganin mutum za ta shiga wani iya yi da rawar kai a kan shi? Na tsani irin haka wallahi. Ture hannunta ne sannan na sauka ta ɗaya ɓarin gadon na fita. Tunda na fita na tsaya ƙerere. Shi kanshi Aswad dariya na bashi sai cika nake ina batsewa ban ishe shi kallo ba. Ya ce kina buƙatar wani abu ne? Babu, na ce a gatse. Kallo na yayi sannan ya ɗaga kafaɗar shi alamun oho, ni na sani. Can sai gashi ta dawo ba mu gama magana ba na ce ku sauka lafiya zan koma na shirya kayana. Na juya zan koma ciki sai ji na ya riƙo hannuna. Kuka na saka mishi ya zuba min ido sannan ya ce me aka yi miki? Buɗe baki ne ban san lokacin da na ƙara sautin kukana ba, kowa sai kallo na yake yi. Ki min shiru ya daka min muguwar tsawa da ta sa ni kifa kaina a ƙirjin shi. Na saka wani irin kuka. Jikin shi ne ya sanyi ya kai hannun shi bayana yana bubbugawa. Ko me ya tuna kawai ya cire ni a jikin shi. Ya ce ba na son shashanci. Ki nutsu da abin da ya kawo ki. Yauwa 'yan mata meye sunanki? Mamaki ne ya kama ni yadda take wani ƙiƙƙifta ido tare da wani salo kawai saboda za ta faɗi sunanta. Sunanta Mara Adam. Sannan na juya ga Aswad na ce kawo Aswad ka gaida mun gwaggo, idan muka samu hutu zan zo. Barin gurin nan ina kuka, Sara ta jima a gurin su sannan ta zo tare da miƙa min takarda wanda take naɗe a wata leda mai kyalkyali. Ta ce yanzu wani ya bani wai na baki, sunan shi Salim. Dira ne daga kan gadon na fita babu alamar shi. Ina zuwa ɗakin na yaga ledar sannan na ga wasu takardu irin na masoya An ƙawata takardar zanen zuciyoyi. Ƙasan an yi rubutu da baƙin alƙalami. Soyayya ta gare ki gaskiya ce kuma ta ginu ne daga ranar da na fara ganin ki. Ina ƙaunar ki fiye da yadda zan faɗa miki. Saƙo daga Salim. Sai ɗaya takardar tana ƙunshe da saƙon fatan alkhairi ne. Tattara saƙon ne na saka a ƙasan kayana. Dariya Sara ta min sannan ta shiga cewa ko dai ko dai. Ɗaukar matashin da muke kwanciya da shi ne na buga mata tare da tura baki. Dariya ta yi ta shiga mintsini na. Kafin wani lokaci na manta haushinta da nake ji, mun shiga jera kayanmu. Zama ta yi ta fara bani labarin gida, ni ma ina bata labarin. Har da jinyar da na sai da na bata labari. Ta tausaya mini sosai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.